سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Abillahi Allah wa rasulihi da manzon nasa wa ayatihi da ayoyinsa na alqur'ani kuntum kuka kasance tastahzi'una kuke izgili. Ya Allah ce musu a gaban.
قل استهزئوا لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Wannan fa a lahira Allah ke tambayar su. Abillahi a Allah wa ayatihi wa rasulihi da manzonsa wa ayatihi da ayoyinsa kuntum kuka kasance tastahzi'una kuke musu izgili a duniya. Sun daga hannu za su yi magana, Allah ce la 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 ta'tabiru, kar ku kawo min hujja, la ta'tabiru, kar ku kawo min hanzari, kadi kafartum ba'da imanikum, ai ku kafirai ne da baya kun yi imani. Duk wanda ya izgili ma alqur'ani, wanda ya izgili ga barkin alqur'ani, Allah ce ya kafurta inda yana tunani shi musulmi ne. In ji Allah. Don haka duk wanda ya faɗa wa alqur'ani Kala Kato to ya tuba. Wanda duk ya faɗa ma alqur'ani mai tatsi ne to ya tuba. Mi karatu mu gaba ya ce malam Ummi.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Malam, kuna jin Qur'anin nan kuwa? Ya Allah ya ce kul, Allah ya ce manzon Allah ka ce musu inniya ni Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umirtu an umurce ni ini ana abuda Allah bautawa Allah wahdahu la sharika lahu, kar hada shi da kowa. Wa umirtu kuma Muhammad mukhlisan lahu dini ko lahu din mukhlisan lahu dina, kuma in zama mai tsarkake addini a gare shi. Yace wa umirtu kuma ni annabi Muhammadu an umurce ni an akuna awwala minal awwalal muslimina, zama farkon musulmi daga cikin mutane na. Kun ji annabi Muhammadu musulmi ne, kai kuma ba. Annabi Muhammadu musulmi ne, an akuna awwalal muslimina, in kasance farkon musulmi. Kai kuma ba kai ba a ni dan Talatu ne, wancan a ni dan Jummai ne, wancan ba a dan Kande ne, wancan ba a dan Babu ne a addini. Innal ladina farraqu dinahum.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Malam kaji ya ce innal ladina farraqu dinahum, waɗanda duk suka rarraba addinin su. Malam, kuna jin Allah ne ko? Bayan sun raba wa kanu shi'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya ƙungiya. Wannan ƙungiya ta kafurta wannan, wannan ƙungiya ta kafurta wannan, wannan ƙungiya ta kafurta wannan. Jama'a, idan yi adalci a Najeriya haka aka yi. Wa kanu shi'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya. Sai Allah ya ce annabi Muhammadu tunda ni na aike ka lasta minhum fi shay'in. Annabi Muhammadu baka cikin su, baka cikin su. Annabi Muhammadu Cikin ƙungiyoyin nan. Bala Allah ya taimaki musulmi. Yau da annabi yana ƙungiya ba. Zan kama suna ba don walakantawa ba, ba don muzantawa, zan kama suna don misali. Yau in annabi na izala, misali zan yi ba zagi ba. Yau in annabi na izala da ta yanke biyu, akwai izalan Jos, akwai izalan Kaduna. Izalan Jos ta ce ta Kaduna kahira ce, izalan Kaduna ta ce ta Jos kahira ce. Ku gaya min cikin ɓangare biyun nan wanne ne annabi zai zama ciki ba a kafurta shi ba? To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin Shi'a, ba ce kafira ba ce Shi'ar? To mu ɗauki ɓangaren ɗariƙa guda biyu, muna da Ƙadiriya, muna da Tijjaniya. Inda annabi yana cikin Tijjaniya, ba a kafurta Tijjaniya ba a ƙasar nan? Inda annabi na cikin Ƙadiriya, ba a kafurta Ƙadiriya ba a ƙasar nan? To inda Allah ya taimaki musulmin duniya, Allah ya ce manzon Allah lasta minhum, baka cikin su. Baka cikin su, musulunci kawai. Me ya kai musulmi? Me ya addinin ka? Musulunci. Idan kana so kai koyi ba ma da annabi Muhammadu kadai ba, da sauran annabawa gaba ɗaya, ku kuka ce mana annabi Nuhu shi ne farkon wa?
Manzo.
Ashe farko jiki ba ce. Sun ce annabi Nuhu shi ne farkon wa? Ko suna gaba da annabi Adamu? Oho. To mu ɗauki daga annabi Nuhu. Me annabi Nuhu ya don ya tabbatar da kalman annabi Muhammadu, domin duk manzannin da aka aiko da a duniya suna da labarin annabi Muhammadu yana zuwa. Me annabi Nuhu ya ce? Ya ce,
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Annabi Nuhu kenan. Ya ce, ya Rasulallahi, tunda ka zo ka ce na umurce ka wa ana awwalul menene? Wa ana awwalul Yace to watlu alaihim naba Nuhin, karanta musu labarin annabi Nuhu ma a cikin alqur'anin ka. Idh qala liqaumihi, lokacin da shi Nuhu ya ce wa mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi, idan aiko ni da Allah ya matsayin manzo da wa'azin da nake yi da ayoyin jama'a, annabi Nuhu ya ce wa tazkiri bi ayatin lahi. Ashe annabi Nuhu shi ma da ayoyin Allah ya wa'azi. Ya ce to idan wannan abun ya dame ku, kun yi shiri za ku kashe ni, ya ce to fa ala Allahi tawakkaltu, ni na dogara bisa ga Allah. Ku kuma
فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku je ku yi mitin, ku haɗu ku kulla makirci da ku da abokan tarayyanku, sun malaya kun alaikum gummatan sun maƙabu ilayya wala tunziruni. Ku shirya, ku shirya makirci, sun maƙabu ilayya, ku zo ku kashe ni. Annabi Nuhu ya ce wala tunziruni, kar ku saurara mini. Don Allah ku ji tun zamanin annabawan farko. Ya ce gaban.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Shi ne annabi Nuhu alaihi salam, wanda kuka ce mana shine na farko. Mu ga muka ce daga annabi Adamu aka faru. Yace ni fa in tawallaitu, idan kun ki kun juya wa'azin da nake muku da ayoyin Allah nan, to ku shaida Fa ma sa'altukum min ajrin, ban roƙe ku lada ku biya ni sannan muku karatun ba.
Za su samu wani Wurin sawa
Firi nake karanta muku don ku kare kanku daga wutan jahannama.
Can ko akwai mai shi
Fa ma sa'altukum, ya ce in ajriya illa ala Allah, babu mai biya na sai Allah. Amma ni Nuhu bari in gaya muku, ya ce wa umirtu an akuna min al izaliyin, min al-tariqiyin, min al-shi'in, min al dole.
Karɓi mana ka ba su.
Annabi Nuhu kenan alaihi salamu, shi ne annabi Nuhu. Mu je kan Annabi Ibrahim mu ji baba addinin mu kenan.
Anas.
In ƙwarai kuwa baba addinin mu, wanda ma shi ya sawa mutanen Annabi Muhammadu sunan musulmi, kuma shi ya roƙa musu a kawo musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Anas. Dawo. Ka dawo ka zauna. Kai na yawo a cikin babbar riga.
Yace rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Kaji Annabi Ibrahim ya ce Allah, abun da ka sa ni ginin Kaba da addini na riga na gama shi a Makka. Ya kusan komawa ga Allah kenan. Yace wa ba'ath fihim rasula, Allah ka aiko musu manzo. Allah ka aiko musu manzo a cikin su, kuma daga cikin mutanen garin su, kuma dangin su. Ina musu yake nan ya talu alaihim, ya talu alaihim, ya talu alaihim, tun ba aiko Qur'anin ba. Annabi Ibrahim ya ce in manzon ka turo shi ya zo ya ta karanta musu ayoyinka. Yau ba ga ayoyin ba, tun ba a kawo shi ba Annabi Ibrahim ya faɗa.
Yana nan ango. Ka nemo ne.
Wa yu'allimuhum alkitaba, ya koya musu karatun, ya koya musu rubutun, wal hikmata, duk dokan da ke ciki ya gwada musu.
Kuma duka sun
Karka auri uwarka, kar ka auri kanwarka, kar ka auri gogonka, kar ka auri innanka, kar ka auri sarkarka, kar ka auri agololinka da ka sadu da uwarsu. Malam, ba Qur'ani ne ba? Yace ya zo ya koya musu dokokin da ke cikin Alqur'ani gaba, su yi kaza, al'amru wan nahyu, yubayyinu lahumul halala wal harama. Yace ba su umarni da hani, ya bayyana musu halal, ya bayyana musu haram, shine wal hikimata. Kar wani ya dangale wando ya kafa wani tsirin gashi ya ce ma wani hikimata, wani hadisi babu. Allah ya saukar da Alkur'ani, ya saukar da hadisi. To yaya aka yi a Alkur'ani ba a samu ƙarya a ciki ba, amma a hadisi an samu na ƙarya, an samu na gaskiya? Saukarwa daga Allah ne kuwa? Saukar daga Allah ne? Ita shi Qur'ani salati batilu.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Innal ladina kafaru bil dhikri, innal ladina kafaru bil qur'ani. Allah ce kaga duk wanda ya kuskura ya kafirce wa Alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da Alqur'ani ya zo musu, sai ya shi babu dogon kici, babu katon kicewa nan. Ai sana kuzuhum wa nu'adhibuhum yawm al-qiyamati. Shine ba haka ba wai shi ne ba, za mu kama su mu azabtar da su ranar kiyama. Domin shi wa innahu da kitabun azizun, saboda shi littafi ne gagarere. Allah ya sawa Alqur'ani sunansa Allah azizu, Alqur'ani azizu. Yace kuma la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi ƙarya ba ta shiga masa gaba da baya. Bana ana ba da kuɗin nan ko anya? An ce an zo neman aljanna ne ai. To Allah ku jefa. Ina ga bokitin naka ba komi. To shi an juye ko? Ku jefa don Allah. Wallahi in ba a samu kuɗi da yawa ba, ba nan ba Jigawa ba ne? Ni ba buddire ne. Sai na yi wa'azi a kan. Akwai amma nan ba hadiya jawon ko?
Akwai su? Wallahi kar a ba da kuɗi. Sai na kira wa'azi na kasa akan Hadejawa. Mu buɗe muku bodan Jama'are kawai ku koma can. A gare kuwa. To a jefa domin Allah, Allah kuma ya sa mana a mizani. Ina kuke karatun mu Habibu? La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya ba ta shiga masa gaba da baya. Miye dalili? Shi ba haddasana an wane an wane an wane ba ne. Tanzilun min hakimin hamidin, saukarwa ne daga gwani wanda ya cancance mu. Shi ne Allah. Wa yuzakkihim, annabi ya koya musu karatu, ya koya musu dokoki. Wa yuzakkihim, yana tsarkake suna barin kafirci suna dawo musulunci. Innaka antal azizul hakim. Annabi Ibrahim ya ce kai ne mabuwayi, kai ne gwani mai tsara hukunci ya Allah. Wannan shine Annabi Ibrahim roki Allah ya kawo annabi Muhammad. Dan ma musulmi da ya roƙa Allah kaman ya manta, aka yi Ibrahim, aka yi Isma'ila, aka yi Ishaqa, aka yi Yakubu, aka yi Yusufu, aka yi Musa, aka yi Isa, aka yi Zulkifilu, aka yi Alyasa'u, aka yi Yunusa, aka yi Dawuda, aka yi Sulaimana. Kai, menene ya ce ma gaba ɗaya da ya dunkule?
أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتده.
Inda yake cewa annabawan ma gaba ɗaya a cikin su yayi.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Ko ba mun girja lafi kun anbiya ko mu huta.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Musa ya ce bani Isra'ila kun gode Allah bana. Iz ja'ala fikum anbiya'a, sanda ya sanya muku mafiya yawan annabawan duniya kaf naku ne. Waja'alakum muluka, ya sanya ku ba masu sarauta irin naku, domin cikin su aka yi Dauda da Sulaimanu, sarauta ta kare. To annabawan nan sai da suka kare kaf malam shekara dubbai, kamar dai roƙon da Annabi Ibrahim ɗin nan yayi ba zai zo ba. Malam aka aiko ‘ya'yansa, aka aiko jikokinsa, aka aiko tattaɓa kunninsa, dukkansu kowanne yana ansa sunan musulmi ne. To Ibrahim ɗin nan shine ya ce masa millata abikum Ibrahim.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Ya isa nan. Ya ce addinin da muke na musulunci na millata abikum Ibrahim. Addinin babanku ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Huwa sammakumul muslimina, shi ya sa muku suna musulmi. Jama'a ku ji. Wa fi hada ko? A cikin wannan sunan ne liyakuna rasulu shahidan alaikum. Annabi Muhammadu zai muku shaida. Idan ba sunanka musulmi ba, kai ba musulmi ba, Annabi Muhammadu ba zai maka shaida ba. Sai kana musulmi. Idan ka sa wata ƙungiya wacce manzon Allah bai son ta ba, an karanta, an kafa ta ranar 1990 kaza, Annabi Muhammadu bai son ta ba, ba zai shaida a kansa ba. Don manzon Allah bai shaidan sa sai kana musulmi. Amma in kai musulmi ne, in kai ne jinjirin ƙarshe a haihuwa, manzon Allah ya son ka musulunci kai. Zai maka shaida. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu bi wannan alƙur'ani. Malai wannan mu zauna ko? Ko da yake masu rikodin gida ba za su so ba, amma dai mu zauna. Malam Tasiri ya ce wai na tsufa. Ni kuma ga buri. Don mai shekara 32 dai kace ya tsufa mala, ai kai ba fa ka wada ba daidai ba. Ni ne nake son sake auren budurwa yanzu. Kuma ka ce min na tsufa, Tasiri, banda dai hasada. Eh? To don haka yan uwa, kai tashi mu tsaya. Masu rikodin nan ba za su.
Ba mu ganka malam.
Eh, tashi mu tsaya. Don kada ce ba muna faɗa ba gaskiya ba ne.
Ƙarfi ya ƙare.
Yawwa, gaskiya ne. Mai karatu ne ya ce, wa umirtu an akuna awwalal muslimina. Sai ya ce menene?
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ina dan uwana malam dan Fulani wanda ya sauka, wanda na biyo shi. A ba mun kada bare bare. Ko ba ku ji shi ba ɗazu? Duk wani bawar ya shafa kansa ruwa. Don Fulani ne ya sauka ko Fulani ya hau.
A'a.
Ɗazu.
Ba ran komai ba ta
Ya ce an yi wa annabi tambaya sallallahu alaihi wa sallama.
Sako aka ba.
Afa man haqqa alaihi.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Ba ita dan uwana karanta ba. Allah ce ya rasul, afa man haqqa alaihi kalimatul azabi. Yanzu wanda mu Allah muka tabbatar da kalman azaba, mun yi hisabi, mun yi hukunci, mun rubuta takardan hannun dama, mun yi rubuta takardan hannun hagu na yan wuta, mun ba su certificate, na ce su shiga wuta. Allah ya ce wa manzon Allah, afa anta tunqizu man fin nari, kai za ka tsamo wanda muka sa shi a cikin wuta? Ya ce manzon Allah bai ba da ansa ba. Tafi suratu Yunusa, dan uwana, manzon Allah ya ba da ansa. Yace qul inni akhafu.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa hadhihi al-ayatu mutadamminatun bi hadhihi al-aya. Yace kul, ka gaya musu, kai ma kanka ga abin da manzon Allah ya faɗa. Yace ni ma kaina inni akhafu in asaitu rabbi, ni ma kaina ina jin tsoro in na saba wa Ubangiji na. Tsoron me? Azaba yawmin azimin, azaban yini mai girma. Manzon Allah ya tabbatar ba zai tsame da cikin wuta, shi ma in ya saba wa Allah yana tsoron azabar. Kaga magana ya fita kai bata taso ba. Manzon Allah haka Allah ya ce ba da ansa, ka ce kai ma kana jin tsoron azaban yini mai girma. Yan uwa musulmi, mai karatun mu ya ce yana ya ce karatun mu nan yawmin azimi, ya ce mu je gaba.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Yace menene? Kul ka faɗa musu Allah abu. Manzon Allah ka ce Allah kaɗai nake bautawa. Babu duko mukhlisan lahu dini, ina tsarkake addini a gare shi. Ku kuma fa'budu ma shi'tum min dunihi. Ku bautawa duk abin da kuke so wanda ba Allah Ku bautawa duk Allah da abin da kuke so ba alqur'ani ba.
Ai ga nan ne ma kusa da su wajen masu
Amma Allah da alqur'ani ya kuma ai bauta. Yace fa'budu ma shi'tum min dunihi, ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum.
Oh. Ka zo.
Ka ce musu waɗanda ake kira masu hasara, alladhina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi hasaran kansu da kansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Yan uwa musulmi, wannan alqur'ani Shine tushen zama lafiya a duniya gaba ɗaya. Mu dai mabiyanmu ba su zuwa da reza, mabiyanmu ba su zuwa da sanda, mabiyanmu ba su zuwa da wuka, balle bindiga. Wannan sai hukuma. Don haka ka zo ka ce za mu zo da makami a wannan gari, yau dai ƙarya ta tabbata.
Shi na zo auren kusa da
Hukuma ta tabbata ƙarya kuke, kuma haka abun yake, ɗan uwa musulmi.
Ka je ka riƙe da babbar riga.
To don haka muna kiran ku banda tashin hankali. Wanda ya gane kada zagi wanda bai gane ba, wanda kuma ya gane ya ci gaba da ibadansa, ya ji tsoron Allah. Allah shine zai kare mu. Yau da Allah ya ce mu zo mu yi, gashi mun zo muna yi. Da Allah ya ce mu zo mu yau, ɗan sanda ne a baya suna kare lafiyarmu. Don haka mu mutane ne wanda in an ce ku dakata sai mu dakata, in an ce mu zo sai mu zo.
Gaskiya ne.
Saboda tsaban zaman lafiya. Kuma ƴan uwa, duk abin da za ku yi a Najeriya, ku tabbata kuna faɗa wa hukuma, ku tabbata kuna gayyatan hukuma domin ta sa ido ga abubuwan da muke faɗa. Duk abin da muke faɗa na neman alheri ne a ƙasarmu Najeriya. Wannan shi ne nake kiran ku na ƙarshe, kuma nake muku wasiya. Don a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma sai mun yi sallan asubahi a nan da yaddan Allah. Kada wanda ya yi gingidi, kada wanda ya tashi. Mu tsaya mu raya daren nan da Alƙur'ani. Allah ya mana jagora. Malam tashi ga kayanka.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Alarama Ala Salamido Kaduna. Wannan malamai.
Because when we are children, we pledged Nigeria, our country, to be faithful, loyal, and honest. Therefore, serving humanity is service to Allah. We have to keep the commandment. Abin da muke magana a yau shine mun zo nan Jigawa shekaran jiya waccan ta Saminu Turaki.
Wallahi tallahi sai da muka so nan.
Shekaran jiya ta Sule Lamido, yau kuma ta mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar.
Wannan ya zama sai
Wataran kuma ta wani. So kafin mu ce komai, muna kira, muna addu'a ga shugabannin tsaro, security in general.
ya zama dai to. Tun Allah rama.
Ubangiji Allah ka ba da promotion ka baki ɗaya, kuma ka ba ƙasarmu Najeriya zaman lafiya. Amma if you are ready for peace, Allah is ready to give you peace, but you must keep the commandment of Allah.
Wannan
Idan kuna son zaman lafiya a ƙasa, Allah zai bayar, amma a tsara dokokin Allah.
Wani wannan ka an
Addinin Musulunci ba addini ne na fasadi ba. Saboda haka yau daidai kwana 70 daidai da aka sa wannan karatu, kamar yadda malami na ya faɗa, Modibo Alarama Malam Alhassan Lamido. Allah ne bai amince a yi ba, kuma ‘yan uwa kar ku yi baƙin ciki. Wasu ana karanta Ƙur'ani sun faɗi wata magana. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wasu gurufcan ana karanta Ƙur'ani, duba girma irin na Ƙur'ani, amma suka yi kato bara, suka ce da Allah, "Let the worst can happen." Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Ka tuna al'ummanka Muhammadu, kuma ka yi haƙuri, su ma su yi haƙuri. Suka ce wannan Qur'ani ya kasance gaskiya ne daga Ubangijinka kai Muhammadu da kai muke magana. To Allah da kanka Fa amtir alaina hijaratan minas sama'i. Ka zubo mana tsakon kwanin bala'i daga sama. Dala ka ji dan adam. Sai suka ce banda wannan, a itina bi azabin alim. Allah, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. A kashe mu kawai. To kun ci arzikin Annabi Muhammadu, mutanen me suna garin Gadewa. Kun ci arzikin Annabi Muhammadu, kun ci arzikin Qur'ani. Yace ma kana Allah bai gaba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Yace wa ma kana Allah li yu'adhibahum. Allah bai kasance yana azabtar da su ba. Alhali wa anta fihim, manzon Allah kana cikin su. Najeriya tana zaman lafiya ne guri-guri ta hanyar karatun Qur'ani. Amma kuma mutanen ƙasa suna kin Qur'ani. Me ya faru? Ga wani hakimi can, ga can a wata jiha. Bala'i ya dame a jiharsa. Ya ce maganan izala babu, a ture ta a waje ɗaya, a bar maganan dariƙa, a bar maganan shi'a, a bar maganan Kala Kato, wai inda su ma. Ya ce a zo a karanta Qur'ani mu samu sauƙi. Allah gaba ta malam mai girma hakimi, a karanta kawaidi mana. A karanta kawaidi mana a samu sauƙi. Wai ana neman sauƙin kidnappers. A karanta kawaidi mana. Ya kuke faɗa da littafin Allah? Saboda haka alhali wa anta fihim, kana cikin su annabi. To mutanen Najeriya ta arewa, kun ci arzikin Qur'ani. Waɗannan ƴan almajar da kuke zagi, in ƙasa ta bace ku zo, arzikin kuke ci. Kana fasadi a bayan ƙasa? Kana zina, kana shan giya, kana caca, gay marriage, luwaɗi. Duk wannan ai har yanzu ba a gano bakin zaren, wato bakin zare na zaman lafiya country ba. Ka taɓa ji a majalisa wani senator daga arewacin Najeriya ya miƙe ya ce ya kawo motion maganar zina babu kyau, shan giya babu? Ka taɓa ji? Ba ka taɓa ji ba. Ba shi ne gaban ku ba, to kuma shi ne zaman lafiya a ƙasa. Allah is not joking anybody, no matter how big you are. Bai wasa da kowa, ko kai ƙarami ne ko babba. Sai Allah ya ce mai gaba, Allah ya ce
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ma kana Allah mu'azzibahum, Allah bai kasance yana azabtar da su ba, alhali wa hum mustaghfiruna, suna neman gafaran Ubangiji. Saboda haka in muna son zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, mu roƙi gafaran Allah, mu daina zunubi. Yace laqad arsalna ila samud akhahum
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا.
Allah ya ce walƙad haƙiƙa arsalna, mun aika, ila samuda, zuwa garin Samudawa, akhahum, dan uwansu, Saliha, Annabi Salihu. Who sent Salihu? The Lord of the universe, Allah, God Almighty Allah. Wa ya shi? Allah. Who sent mai Buhari and Muslim? Satan. Wannan suna da garanti. Allah ya aiko su, ya turo Angel Gabriel to Prophet Salihu alaihi salam.